So shi kuma shege biri ya hau gwaiban wani ɗan siyasa ne, kuma Allah ya ci. To shi na ce shege biri ya hau gwaiba, wannan shine dalilan.
Lalle waƙa sai mai ita.
Jaujawa muka harba, shege biri ya hau gwaiba, shuke in ta yi mu girba, ɗayyabu kai ne babba, don ka hau kan turba. Ɗan halak mai son mutane, mai waƙa zai soki ɗan shantu.
Haka zalika, to akwai wani baitin kuma da kace maliya san baka da ƙarshe, ba wanda yau zai kushe, duk makiya sun rushe.
Masha Allah.
Ka kira biri, yanzu ka kira maliya.
Yawwa, to maliya kuma an dawo shi kan wanda aka yi wa waƙar kenan. Shi ne maliyan. Yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, ba za ka kure shi ba. Sannan ba kai kaɗai ba, wani dai zo daga wani gu, kai ka zo da damuwarka, da ka tarar da wani shi ma ya zo, kuma bai taɓa cewa yau ba zan ga kowa ba. Wannan shine abin da nake nufi da maliya kai baka da ƙarshe.
A gaskiya ne, maliya ba ta da ƙarshe.
Ba wanda yau zai kushe. To tunda duk wanda zai zo wurinka ya samu alheri, to bai babu maganan kushe.
Maliya kai baka da ƙarshe, ba wanda yau zai kushe, duk makiya mun rushe, ba reshe ba tushe, bishiyan shegu ya bushe. In dai taimakon yara marasa lafiya kai zan ambatu.
Kira ta mawaka kyauta ce, amma ka danganta ta da ruwa maliya.
Anya ni ma zan fara
To akwai kuma wata magana da na ji ka ce wai yau abincinmu da maiko. To da abincin naku babu maiko ne? Shi ba dambu ba?
Eh, dama ai yau misali idan kana cin abinci, in tsoka ɗaya ne a cikin abincinka, ka fahimci magana, tsoka ɗaya, sai aka ƙaro ma wata tsokar ta zama biyu, to kaga maikon da
Na. Ya fi na yanzu.
Maikon yanzu ya fi na da.
Haka.
Ka gane? To da ai an yi tenuwa ɗaya da mu, sai aka zo kuma aka samu tazarci, that is ya dawo 4 plus 4. Kaga inda muna cin nama ɗaya ne, za mu ci biyu.
Yanzu za a ci.
Yawa, shine abin da nake nufi.
Allah sarkin iko, mai sa kai fifiko da kwana har yayi mako, yau abincin namu da maiko da yabo yau shi aka miko, ya sake zamowa kwamishina ɗan garga, babu wani hutu.
To, kasancewar waƙar ka ta kwamishina ne. To amma mun ji ka sa His Excellency Simon Bako Lalong, wato gwamnan jihar Plateau.
Eh to, dole ne ni a guna. Dalila shine waye ya kira kwamishina ya ce zo mu ci abinci ko kuma zo ka yi tafiya da ni?
Ikon Allah.
Shi mai girma gwamnan.
Halacci ne kenan?
Yawwa, shi ya kira ni. Ubangida na kwamishina ne, shi kuma ubangidansa mai girma gwamna ne.
Masha Allah. Haka ne.
Tofa.
So sai a sa ubangidansa.
Ko inda a sa yaron gida gida ya shigo. Masha
To dalilan da ya sa duk waƙoƙin da zan wa kwamishina, wato Alhaji Ɗayyabu Yusuf Garga Walin Garga, ina iya bakin ƙoƙarina in ga gwamna shi ma na samu nashi, domin a cikin na gwamna ai in ka duba kwamishina ba shi yake yin tituna, ruwa, ka fahimta? So idan na jawo mai girma gwamna, sai in faɗa ayyuka